Assalamu alaikum warahmatullah. So wannan shine part 2 na series namu na copy and paste. Kamar da kuka sani, kamar da na gaya muku, za ka yi copying abu, ka yi pasting domin me? Ka samu kuɗi. So wayanda ba su kalla part 1 din ba, su tabbatar su kalla part 1 domin su fahimci wannan part 2 din. So in baka kalla part 1 ba, ka duba description na wannan video, za ka ga link na part 1 din. In Allah ya ka je ka kalla part 1 din kamin ka dawo part 2 din. In kuma kana kallon mu a maybe Facebook, TikTok ne kuma makamancin haka, ka zo YouTube ka yi searching Yan Arewa TV. In ka yi searching Arewa TV, ka yi searching Arewa TV, za ka ga channel namu gashi nan. Ka shiga ka duba videos namu, za ka ga copy and paste. Yadda dai ka ga wannan title din, za ka gan shi, ka kalla part 1 din. In ka gama kallo, ka dawo wannan part 2 din. So ba tare da bata lokaci ba, a wannan part 2 din zan muku bayani ne game da abin da ya shafi copy and paste, wannan abin da nake so na koya muku. So a takaice, na san akwai beginners da yawa wanda ba su san menene copy and paste din ba. So menene copy and paste? Number one da abin da nake so ka sani shine, a wannan copy and paste da nake so na koya muku, hanya ne wanda mafiyan mutane suke making kuɗi da shi. Number one kenan. Number two kuma, hanya ne wanda in baka iya ba, ka je ka shiga ba tare da an koya ma ko da wani knowledge ba, za ka yi losing kuɗi. Kamar da ka sani, ana making kuɗi kuma ana losing kuɗi. So a takaice kenan. So but in summary, copy and paste, kowa na ta jin copy and paste, copy and paste, menene copy and paste? So copy and paste kawai wani harka ne, ko kuma ce wani method ne, wani way ne da ake bi a harkan forex trading domin a yi making profit. Suwa suke bin wayannan ways din? Mostly beginners suke bin wayannan ways din. Ba wai beginners kadai ba, har wayansu advanced pros, ko kuma in ce wayanda suka daɗe a harkan trading, suna bin wannan method din domin su yi making kuɗi. So ta yaya za ka yi making kuɗi a wannan copy and paste din? So wani misali, yanzu nan baka iya trading ba, baka iya forex trading ba. Ba wai forex da ake yin copy and paste ba, ana yi har da crypto, but kun game da kuka sani, a forex ne nake so na koya muku, na forex nake so na koya muku. So wannan method da ake amfani da shi shine, misali yanzu nan baka iya trading ba, ko kuma ka iya trading, kana neman, sai aka samu wasu advanced ko kuma wasu pros wanda sun daɗe a harkan, sun riga sun yi market analysis, sun san ya ake shiga, ya ake fita, makamancin haka. So akwai abin da ake kira signal. Wannan signal ɗin, su yi analysis nasu, in za su shiga market, za su tura muku wannan analysis naku, ko kuma za ku je ku saka shi a wani wuri domin me? Duk profit da suka yi making, kuma za ku yi making wannan profit ɗin. In ma su yi loss ne, za ku yi making loss ɗin nan. But mostly idan kuna bin waɗanda suka san me suke yi, za ga loss ɗin is limited. Za ga mostly profit ake samu. Ana samu loss ɗin, but profit ne ake samu mostly. Shi sa ce muku wannan advance ne, so zan na muku hanyoyin da ba za ku faɗa harkar ko kuma hannun wayanda za su riƙa sa ku kuna losing ba. A taƙaice kenan. So wannan shine ma'anan copy and paste. Kawai za a baka signal ne. In an baka signal ɗin, kai kuma already ka riga ka san yadda zaka saka, zaka je ka saka a wani wuri. In ka saka, idan abun ya gama counting, ko kuma ce ya riga ya ji ya hitting yadda ya kamata ya hitting, za ka samu profit. So wannan shine copy and paste. Still dai na san wayansu wanda suke beginners ne, hankalinsu ba zai riga ya ɗauki ko kuma ba za su riga sun fahimci me nake nufi ba. Amma dai ku biyo mu a next video, in Allah ya yarda za ku yi ƙoƙari za ku ma san yadda ake yi. Kamar yadda na gaya muku, zan koya muku ne from beginners to menene? Advanced. So za ku ga ina bin shi daki daki ne. Wannan theoretical part din ne nake nuna muku. So na dai muku bayani akan copy and paste ne, so da ka san me za ka yi. Abin da za ka riƙa yi kawai shine za ka riƙa copying signal kana pasting domin ka yi making me? Profit. So wannan shine part 2 din. So a part 3, in Allah ya yarda, ku biyo mu, zan muku bayani akan wani abu mai muhimmancin Allah ya yarda. Assalamu alaikum.